Allah sallan ke cewa bawa yakan shiga cikin jalala, jalalan nan sai ya zama wannan rahama ne a gare sa. Mai nike nufi da haka? A Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗin wani baiti a diwani, yana cewa yana faɗin wani baiti da yake cewa, baitin da yake magana akan, astaghfirullah, da baitin da yake magana akan taraki taraqihu ya taraqihu ya rabbi bi shukri da'iman fa innaka majal ajizina mujallala. Turaqihu ya rabbi bi shukri da'iman wa innaka maljal ajizina mujallala. Akwai bayi gida biyu. Za ka yi mamaki, za ka wuce yanzu ka ga wani bawa a ɗaki, ɗakin akwai AC, a gabansa ƙila ga naman kaji da ruwan shayi mai madara lafiyayye, kuma da duman da yake mai taushi, matuƙar taushi, ga wata carbi a hannunsa yana ta ja yana ma Annabi salati.
Ƙara muku lafiya.
Wannan irin abin da yake yi kasan taraki ne. Tarahum sukutan wal muqamu mushira. A daidai lokacin kuma idan ka shiga mota zaka je Funtuwa, sai ka wuce wani katon daki na kusa da lahira, ana kiran shi shika. Sai ka in ka leƙa ka shiga, sai ka je wani ɗaki emergency, sai ka ga wani an sa mai wani abu wai oxygen, numfashin ma da ƙyar ake tafiya da shi. Duk kuma numfashin da ya yi salati yake yi da istighfari. Da wancan da ke gadon asibitin yana emergency da wannan da ke ɗakin fa ibada ɗaya suke yi, suna ibada iri ɗaya. Don Allah da san kai a baka zaɓi da kun ibada iri ɗaya ka samu taraki a ɗaki irin wancan da na faɗi na farko, da a ce sai an ja ka an kai ka can tare da oxygen, wanne za ka zaɓa? Na tabbata wancan ba zai samu mabiyi ba, ba zai samu ba, duk ni ma ba zan zaɓa ba. A nan idan ka ga na je wani gari mun gama wazifa, sai aka ce da Allah bi dan ta'aliki, sai na ce wani gata a kaddara a ɗariƙa ita kaɗai muke da ita a dan da Shehu Ibrahim ya bamu. Bayan wazifa da ake karanta duk zawiyan da ka je ga an karanta, mafi akasari wannan zawiyan akwai su tam daga maulan mu Shehu Ibrahim. Allahumma anta, Allahumma anta wal faris qablaka Shehu. Idan aka je wani waje sai ka ji ana cewa Allahumma ij'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu, Allahumma ij'al ihtiyaraka ihtiyarana. Wallahi sirri ne babba a wannan. Yadda aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koya ma bayi sahabbai istihara, kamar yadda yau ya nannaɗe mana istihara a cikin wannan sirri. Kowa ya gama wazifa sai ya ce Allah, abin da kake so ya zama shi nike so, abin da baka so ya zama ni ma ban son sa. To anan idan bawa ya zama na ni'imar za ta sa sai ya halaka ne, Allah bai niyyar saka a wuta ba. Sai ka ga an yi jam'in wazifa, yayi ya ladifin, yayi kaza, amma har yanzu cikin jalala. Na tabbata in jamalan ta zo za ta kai shi wani, Allah ba zai bar shi ya je wani hanya ba saboda kishi. Alkawari ne, dan Tijjani ai ba zai je wancan gidan ba. Don haka sai ya zama jalalan turaki take masa irin wancan da ke shika ne. Sabida inda tsarkakuwan ya kai, na tabbata a ɗakin za a bar sa, sai ya tafi a nan, zai tafi salin alun har ya kai inda ake so. Amma sai ya zama da can za a gasa su a yi duk abin da za a yi don me a wanke a gyara don sabida ya shiga lafiya lau. To wannan kusan wallahi haka abin yake, haka abin yake. A Shehu ya ce hamani an dari aka maka labaiti uku zan fasara a bisa wannan adadi. A hamani an dari musii wa innani ala sunan alhadi alladhi Allahu la yukhzi. Shehu radiyallahu ta'ala anhu a baiti na gaba ya ce hamani an dari musii. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake halaran guda biyu duka haka suke. Da yawa a can sai su ce ya za a yi ka ce manzon Allah ba za ka ce Allah ba. Wallahi tallahi rashin sanin hakikanin hakikani ne shine haka ke faruwa. Wannan ko babu mamaki, shi yasa kar ka tsaya.